Assalamu alaikum, sunana Fatima Magaji. Ina so in yi tunatarwa ne ga ma'aurata, musamman ma'aurata masu ƙananan shekaru, ma'ana wanda ba su daɗe da aure ba. Ina so da su sani cewa aure ya wuce abin da suke gani a fina-finai, aure ya wuce abin da suke ji ana faɗi a kafafen sada zumunta, wato social media. Wato wani babban kuskure da ake yi shine yadda ake fitowa kaga a groups groups, kaga musamman mata, mata ne suka fi yin wannan, sai su aiko da matsalolinsu akan social media, sai su ce da Allah a ba su shawara. To babu wanda baya kan social media, mutane iri-iri, wani ma bayi da experience, wani yana da experience amma ba irin a hali da kika shiga ciki ba. Saboda haka social media ba waje ne da zaki miƙo matsalar ki ko dan wai a tattauna ba, a'a, ina magabata, ina iyaye, ina malamai da dai sauransu. Idan kuma har kina so ki mika shawara, ya kamata a samo wanda za a yi mata ta inbox, sannan ko da za ta nemi shawara ta san irin mutanen da take neman shawara a wajensu, amma ba wai a baje shi akan teburin mai shayi ake cewa kowa ya zo ya tofa albarkacin bakinsa ba, don daga nan sai ki ga an samu gurguwar shawara, kuma a zo ana amfani da shi ana samun matsala. To abin da zan iya faɗi akan wannan shine ma'aurata su kasance suna yawan tattauna matsalolinsu tsakaninsu, ya zamanto kuna communicating sosai. Idan tabbatar kana da matsala da matarka, kai ƙoƙari kai mata magana, ka gaya mata kuskurenta, kuma kai ƙoƙari ka taya ta ta gyara, ba wai ka zauna kai ta fushi fushi ko ka kai karanta wajen wasu a waje ba da sauransu. Ku tattauna a tsakaninku, ka nemi mafita wajen Allah ya baka hanyar da zaka bi wajen ganin ka magance wa'annan matsaloli. Haka zalika ke ma ki yi ƙoƙari ki tattauna matsaloli da ke damun ki, ki yi mishi magana a matsayin ki na miji, a matsayin shi na mijinki, ki isar da sako, ki gaya mishi cewa kaza da yake yi ba kya so, a abubuwa kaza da kaza da ke miki ba ki so. Ku yi ƙoƙari ku tattauna matsalolin da ke tsakaninku. Magana na biyu shine ku yi ƙoƙari ku zamanto kuna yawan hira a tsakaninku. Lokacin da kuke neman juna, yi kuke yi kamar ba za ku iya zama ba juna ba. I am very sure wani idan aka ce mishi kar ka auri wancan ma yanzu ya baya magana da su. Haka zalika ke ma da aka ce a wane kake aure shi, sai ki ji kin ɗauke gaba kin ɗaura musu. To yau sai gashi an yi auren kuma sai ya zamanto ma kuna jin haushin juna. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku rinƙa yawan hira tsakaninku, a yawan chatting da mutane ko yawan chatting a group group. Gashi kina zaune da miji amma hankalinki yana kan ɗan seasonal movies da kike kallo, shi kuma hankalinsa yana kan chatting, ko kuma a'a yana can majalisa, idan ya zo ya kwanta ya ci abinci ya kwanta babu hira. Ke ma haka zalika kin zo ba abin da ya dame ki, kawai ke ƴaƴanki ka sa a gaba sai TV, miji ba hira. To ku yi ƙoƙari ma'aurata ku riƙa yawan hira a tsakaninku. Daga nan ne za ku iya gane cewa a'a kaza fa wane baya so, a'a kaza fa wance ba ta so, ga abin da wane ya fi so, ga abin da wance ta fi so. Kin ga a nan za a daɗa samun shaƙuwa, ki ga an shaƙu sosai insha Allahu. Abin da nake so in tunatar da ma'aurata shine mu sani cewa a kullum nakan gaya wa mata, idan muka duba kamar misali labarin matan sahabbai, sahabbai da kansu sahabbai mata, matan sahabbai, matan manzanni, matan annabawa, za mu ga su ma irin jajircewa da suka yi wajen taimakawa mazajensu, wajen haƙuri da su, wajen nasu ƙoƙari da ba da gudunmawa a wajen gina al'umma da sauransu. Saboda haka idan muka duba irin wa'innan mata, tare da su za mu je kuma mu zaman aljanna. So dole mu ma sai mun yi haƙuri da hali da muke ciki. Wannan rayuwa yadda ya kasance kusan ma'aurata a kullum suna kokawa da irin al'amura da ke faruwa na ciki na waje, wani ma kawai ƙirƙiro su ake, wani ma rashin fahimta ne ba wani abu ba. Saboda haka mata mu ɗauke shi a matsayin jarabawa ne da ya same mu, mu yi ƙoƙari kamar yadda na ce idan muka yi sallah mu roƙi Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba mu yadda za a yi. Amma idan kullum muka ce za mu ɗaura damuwa, damuwa yakan hana mace ta zauna ta yi tunani mai kyau, saboda kullum ranki a ɓace, kina cikin fushi, burinki ki ga kin rama muguntan da aka yi miki, ke ma sai kin rama, a'a kina jin haushi. To a kullum fa ba za ki zauna ki tunani mai kyau ba. Amma idan kika yi haƙuri sannan kika roƙi mafita a wajen Allah, insha Allahu in Allah da za ki ga Allah ya kawo miki sauƙi. Na lura cewa yawan mata da suke min saƙonni, za ki ga sun ce min ta buɗe wayansa ta ga yana neman wata, a'a wane ne da sauransu. To ina so in tunatar da ku bayanin da nake a kullum. Mazajen ku suna nan tamkar ɗanyen nama. Yadda kika san ɗanyen nama gashi nan yana wucewa, to ga zaki, ga damisa, ga kura, duk yunwansu na kan wannan ɗanyen nama. Kowa fa yi yake yi yadda zai ga ya samu wannan nama.
To ke da kike cikin gida, idan kika ce ke kullum ki riƙa ta masa da hankali, a'a yau kin ga namban wata, a'a yau kaza, yau kaza, to a kullum ke ce zaki dinga ɓata ranki. Sannan shi zuciya gare shi, shi ma rai gare sa, dole ransa zai ɓaci. Idan ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta yi zafi, zai je ya nemi inda za a sanyaya masa zuciya. Wannan da kike ƙoƙarin raba su da ita ko kike faɗa da ita, wurin ta zashi. In ma bai je wurin ta ba, zai je wurin wata. Sannan ke sai kiga kin daɗa ƙara gaba tsakaninku, kin daɗa nisantar da tsakaninku. Amma idan kika yi haƙuri, na farko baki ma yi binciken ba, ai mafi yawanci bincike ake yi, sai an binciko a ga ƙazantar da ba a so a gani din, sannan kuma hankali ya tashi. So ki ƙoƙari ki a controlling kanki, ki ƙoƙari ki disciplining kanki wajen cewa ba abin da kika sa a gaba sai illa ki naki. Me nake nufi da ki naki? Menene haƙƙoƙinki akan mijinki? Me ya kamata ke a matsayinki na mata ki wa mijinki? Obligations ɗin da aka ce a Musulunci, a addini, al'ada, me ya kamata ki wa miji? To ki dage da wannan. In Allah da kina yin wannan, ai shi ma ɗan adam ne, ko ba haka ba? Dole ne zai dinga ɓata. Ke ba kya ɓata ubangijinki, kina yi, kuma Allah nan haƙuri yake da mu. Ba ina encouraging maza su yi abin da za su yi ba, amma tsakani da Allah, wannan tashin hankali da ake kullum ake fama, magana ɗaya ne kullum, a'a kin ji yana kaza, a'a kin ji yayi kaza, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki concentrating kan ba da tarbiyya ma 'ya'yanki, ki concentrating kan gyara zamantakewanki. Kada fa ki manta kina fa da iyaye, kina da yan uwa. Dan kin yi aure ba an ce shikenan ba abin da ke gaban ki sai mijinki ba. Akwai ƴaƴa, akwai ƴan uwa, akwai iyaye, ki concentrating akan su. Shi miji wannan ba abin da yake da wahala kamar a ce babba mutum, ba abin da yake da wahala kamar handling ɗin ɗan adam. Ƴaƴan da kika haifa a cikin ki yau, misali, ga abin da kika ce su riƙa yi kullum, dole kullum sai kin riƙa tuna musu, kina nanata musu. In fact, wani ɗan ma sai kin haɗa da bulala, kai wani ɗan ma banda bulala sai kin bi shi da addu'a. To ina ga babba da kika same shi da hankalinsa da komai, tarbiyyar da ke kika samu daban, tarbiyyar da shi ya samu daban. So ba zai yiwu ne kawai lokaci guda ki ce ga yadda kike so yayi ba. Saboda haka ina so in kira ga mata. A na sani ana fama, na sani, to amma dole sai mun yi amfani da abin da ake kira emotional intelligence, wato hikima, wajen magance irin matsaloli da ke faruwa. Kamar yadda na yi bayani, communication, ki isar da saƙonki, sannan ku riƙa yawaita hira. Ina so in kira ga mazajen su kansu, don Allah don Annabi, Allah ya ba ku hakkoki da yawa na matanku, na iyalinku da sauransu. Ku ne heads, ku ne leaders a gidajenku. To a matsayinka na leader, bayan da zaka zantar da hukunci, bayan da zaka ba da doka ka bi, haka zalika zaka yi haƙuri da mutanen da ke ƙarƙashinka. Dole ne. Idan muka duba yanzu 'yan matan nan, mafi yawanci 'yan mata an yi boko. To garin yin bokon nan akwai abubuwa da yawa da aka yi brainwashing 'yan matan nan, aka nuna musu kullum su yi claiming rights, sai aka manta da cewa dole su ma suna da obligations, wato roles ɗin da za su yi playing wajen su ma a samu zaman lafiya. Amma kullum sai a yi focusing akan hakkin su, hakkin su, hakkin su. Hakan sai yasa wasu 'yan matan gani suke ma wani abun idan suka yi alfarma suke. Saboda haka do Allah ina so in kira ga mazaje, ku yi haƙuri da matan nan, most especially ƙananan matan nan. Abubuwa da yawa ba da son su ba ne. An yi brainwashing ɗinsu ta kallon fina-finai da suke yi, an yi brainwashing ɗinsu ta karance-karancen da suke so. A matsayinka na mai gida, ka kasance mai ilimi. Me nake nufi da ilimi? Mai addini ya ce ya za a yi zamantakewan aure. Idan kana da wannan ilimi ko za ka yi tsara yadda za a bi tsari a gidanka. Sa'annan na biyu, za ka yi haƙuri da 'yan matan nan. Don Allah sai an yi haƙuri. Idan aka ce za a biye ma yanayin zamantakewa da fushi da tashin hankali da sauransu, to an ringa sakin matan nan kenan, sannan za a riƙa yawan samun mace-macen aure. To na ji an sake ta, ta fito, ya rayuwanta yake bayan ta fito? Ba mu ganin abubuwan da ke faruwa ne. Saboda haka ina so in kira ga mazaje, don Allah sai kun ƙara haƙuri, ku sauke nauyin da Allah ya ɗaura muku, sannan ku bi matan nan da hikima, ku roƙi Allah ya ba ku yadda za ku yi da matan nan don Allah. Ina so in sake kira ga 'yan matan nan, don Allah, babban abin da ke gabanmu shine tarbiyyan 'ya'ya, tarbiyyan 'ya'ya. A kullum idan muka duba, most especially the Western world, idan suna magana sai su ringa ɗauko mana rights, rights, ba su nuna mana yadda za mu ba ma 'ya'ya tarbiyya. 'Ya'yan nan, they will not forever remain yara ƙanana, za su zama manya. Yau idan muka duba ga wanda take da 'ya'ya manya, za ta ga kowa da halinsa daban. Amma idan ita uwa ce mai lura, za ta lura tun suna ƙanana, za ta iya gane cewa kai, wannan yana da zafi, A'a, wannan yana da rauni, a'a, wannan ga yanayinta, ga yanayinta. To tun daga nan ne fa zaki riƙa gyarawa, kina ringa kwaɓa, kina riƙa haɗawa da addu'a. Of course, dama sai da addu'a. To amma idan muka ce a'a, mu damuwar mu matsalar mijina, yau mijina ya yi min kaza, yau uwar mijina ta yi min kaza, yau dangin mijina ya yi min kaza, matsalolin nan ba fa za su ƙare ba ne, ba za su taɓa ƙarewa ba. Yanzu ke ne ya rage miki ki controlling kanki, ki tattara duk wa'annan abubuwan da kika san ba za ki iya da su ba, ki focusing akan abin da ya dace. Me nake nufi? Tarbiyya, tarbiyyan 'ya'ya. Sauran ki bar ma Allah ya yi miki faɗin. A kullum nakan gaya wa mata, dole ne a auratayya wani sai ya kasance wawa, dole ne a cuce ka, a musguna miki, a takura ki, a taka ki, kina ji kina gani, to ya zaki? Amma idan kika sa abin da ake ki focusing mind ɗinki akan tarbiyyan 'ya'ya, tarbiyyan 'ya'ya, kina zaune 'ya'yan nan zaki gani, kina zaune albarkan nasu ba ke kaɗai zai shafa ba, gaba ɗaya dangi, gaba ɗaya al'umma, gaba ɗaya ƙasa. Ai 'ya'ya idan suka samu tarbiyya suna nan kamar bishiya ne, a sami inuwarsa, ko ba haka ba, a ci 'ya'yansa, ko ba haka ba, ganyensa ya ba da magani, jijiyarsa ya ba da magani. Ita bishiya ai ba a yadda ita, ko da ta mutu ne ana samu a ice da ita, bayan an ice da ita ko gawayinta ne ana amfani da shi. Su haka 'ya'yan da suka samu tarbiyya. Don Allah ina so in kira ga musamman mata, dole sai mun yi haƙuri, mun jure, mun daure. Dole sai mun yi haƙuri, mun jure, mun daure. Kuma haƙurin nan ba wayon mu ba ne. Dole sai mun roƙi Allah ya ba mu yadda za mu yi, dole sai mun roƙi Allah ya ba mu mafita. A mafi tari sai gani muke kamar za mu iya, ba za mu iya ba. Na gaya muku, shi ɗan adam ba abin da yake da wuya kamar handling ɗin ɗan adam. Dukkan matsaloli idan muka duba za ki ga 'yan adam ne matsalar mu. Me yasa Allah ya ce zai mana hisabi tsakanin mu da juna, ko ba haka ba? Saboda haka dole ne sai mun yi haƙuri, sai mun jajirce, sai mun jure, roƙi Allah ya ba mu mafita. Wanda ba su da aure, ya Allah Ubangiji ina roƙonsa Allah ya ba mu kowa rabanta, Allah ya kawo musu cikin sauƙi. Wanda suke da aure, ya Allah ina roƙonsa kowa ya yi haƙuri don Allah, Allah ya ba mu mafita, mu miƙa lamuran mu ga Allah, Allah ya ba mu yadda za mu yi. Assalamu alaikum, nagode.